Masu kallonmu, Assalamu alaikum kuma barka da azumi. Yanda ake amfani da fasahohin zamani da tsarin jigilar kayayyaki cikin sauri da kuma faɗaɗa hanyoyin fitar da lemon zaƙi zuwa kasuwannin duniya na sauya salon raya tattalin arzikin da ya shafi lemon zaƙi a wani ƙaramin ƙauye na birnin Chongqing da ke kudu maso yammacin ƙasar Sin. Al'amarin da ya shaida manyan sauye-sauyen da aka samu a yankunan karkara waɗanda suka taɓa fama da talauci a fannin raya sana'ar gona ta zamani. A lokacin girbin lemon zaƙin da suka nuna a ƙauyen Fucheng na birnin Chongqing, ana amfani da wasu na'urorin zamani don taimakawa manoma, ciki har da ƙananan jiragen sama mara matuƙi da na'urorin jigilar kayayyaki da sauransu. A baya ana buƙatar kwashe kusan awa ɗaya wajen jigilar akwatin lemon zaƙi guda ɗaya daga kan tsauni zuwa ƙasansa, amma yanzu cikin mintuna 2 kacal ƙananan jiragen sama mara matuƙi ke saukar da su daga kan tsauni mai tsayin mita 500 zuwa wuraren sarrafa su da ke ƙasan tsaunin. A ƙasan tsaunin ma, lemun zaƙin na shiga cikin na'urorin jigila masu sarrafa kansu cikin sauri, inda ake wanke su tare da raba su da kuma kyautata su. Daga baya a saka su cikin kwantenoni masu digiri 0 bisa ma'aunin Celsius. Kana cikin ƙasa da awa ɗaya za a fara jigilar waɗannan lemun zaƙi da aka girbe ba da daɗewa ba daga tsaunukan da ke kudu maso yammacin ƙasar Sin zuwa ƙasashen ƙetare. Alƙaluman da ƙungiyar nazarin harkokin noman lemun zaƙi ta ƙasar Sin ta fitar na nuna cewa ƙasar Sin ce kan gaba a fannin noman lemun zaƙi a duniya, inda adadin lemun zaƙin da ake girbewa a duk shekara a ƙasar ya zarce tan miliyan 65. Daga amfani da jiragen sama mara matuƙi don jigilar lemun zaƙi har zuwa faɗaɗa hanyoyin fitar da su zuwa ƙetare. Sauyawar sana'ar noman lemun zaƙi a wannan ƙaramin ƙauye na shaida muhimmin ci gaba da aka samu a yankunan karkara na ƙasar Sin.